ADC a jihar Zamfara ta tashi daga African Democratic Congress ta koma Arewa 24 Democratic Congress. Kawai suna nan suna wasan kwaikwayo, duk suna ganin abun kamar wasa ne. Maybe an ɗauki nauyinsu, an cika aljihunsu, sun ruhe idonsu, suna son zuciya, abinda suka ga dama shi suke yi. Har da ɗan takarar gwamna shi ma ba a bar shi ba. An zo ana ta raɗe-raɗi ya jaye, ya bar takarar shi, ya jaye ma wane, ya jaye ma wance. Da na gani na ga abun to jiya har da daddare muna tare da ɗan takarar gwamnan mu, His Excellency Barrister Mahadi Aliyu Gusau. Jiya da daddare ya tabbatar mini da lallai yana nan kan bakashi a takarar shi. Akwai manya-manyan jigajigan 'yan siyasa da suka shigo cikin jam'iyya. Akwai Sanata Kabiru Marafa ya shigo, akwai Malam Wadatau Madawaki da manya da ire-iren su wayanda suke assets ne na jam'iyya, wayanda da a ce sun zauna cikin jam'iyyar nan yau, ko da a ce su ba 'yan takara ba ne ba, zaman su a ciki kadai da irin kimar da suke da shi, at least za a kalli jam'iyyar mu, we are serious, da gaske muke, za mu yi wani abun ƙwarai. To amma da suka zo sai aka dinga yi musu
A ganin ka me yasa suka fice daga jam'iyyar?
Kora da hali aka yi musu, Malam Okasha. An yi musu kora da hali, an yi kane kane, an zauna akan komai, an nuna musu ba su isa ba. Already dama kaga muna zargin cewa an shigo da agents in APC a cikin jam'iyyar mu, ba ma a cikin 'yan takara ba, har cikin EXCO, state EXCO, muna zargin akwai agent in APC a ciki, wa'anda duk wanda ya zo da suka ga cewa karen shi zai iya kaiwa tsaiko, sai a hana shi takara, a yi mishi kora da hali har ya gaji ya bar jam'iyya. To ni na sha alwashi, ba alwashi ma ba ne ba, wannan alƙawali ne. In Allah ya yarda ba zan fita a wannan jam'iyyar ba, ina nan ciki, a ciki zan yaƙi zalunci, kuma in Allah ya yarda sai mun kawo ƙarshen azzalumai, sai mun ƙwaci hakkinmu in Allah ya yarda.
To masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Muhammad Mas'ud Sada, wanda ya yi takarar ɗan majalisar jiha domin wakiltar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Honorable, muna yi maka barka da zuwa a DW Hausa.
To, Malam Ukashatu, barka da zuwa, ya aiki?
Alhamdulillah. To Honorable, akwai ƙorafe-ƙorafe daga mambobin jam'iyyar ADC da ma kukan ku waɗanda kuka yi takara dangane da yadda zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ADC a Zamfara ya gudana. Kamar menene ƙorafin ku?
Abubuwa ne suna da yawa, Malam Ukashatu. An yi abubuwa, an yi son rai, an yi abubuwan da aka ga dama. Kawai mutane kaɗan sai su rufe ɗaki su yanke hukunci ba tare da duba hakkin wani ba, kawai su yi abubuwan da suke so. To waɗannan su ne abubuwan da suka kai mu ga matsalar da muke ciki yanzu a ADC jihar Zamfara.
Kamar me ya faru a lokacin zaɓen fitar da gwanin na ADC?
Ai ba a yi zaɓen fitar da gwani ba kai Malam Kasha. Ba a yi zaɓe ba sam. Abin da ya faru shine, kaga tun wurin sayan forms aka fara samun matsala, saboda kowace jiha ana zuwa nan Abuja, EXCO su zo su karɓi form, sai su je gida a saida ma mutane wayanda ke da buƙatar su saya, 'yan jam'iyya su saya, a zo matakin screening har a je matakin zaɓe. To mu namu sai ya zo da bambanci, saboda an zo nan an yi kane-kane akan forms ɗinmu a nan Abuja, maki a je can Zamfara da su a raba kowa ya saya, sai aka aje mutanenmu nan gaba ɗaya, aspirants matasa 'yan uwana sun zo nan, ba a san cin su ba, ba a san shan su ba, ba a san makwancin su ba, aƙalla dai kwana 6 aka ƙi sai da forms. Sai da abu ya zo dab da dab sai aka ce wai za a yi consensus, amma su consensus irin na ɓangaren ƙarfa-ƙarfa wanda za a saka dole ka jaye. Haka aka dinga yi ma mutane, sai dai a ce mutum ɗaya ya je ya saya form. To mu kuma ba mu lamunci irin wannan abun ba. So Allah ya yi muna hanya, mun samu mun saya form. Da muka saya form, sai aka ce can gida za a je kowa a yi screening ɗin shi. So ni ina da akwai takwarana wanda ke takara shi ma a Ƙauran Namoda ta Kudu, ni ina takara a Ƙauran Namoda ta Arewa. So mun zo mun je screening, an yi, an yi, an yi a hana mu, a ƙi muna screening. To Allah ya ɗora mu a kansu, an yi screening an gama. So da aka yi screening aka gama, sai aka fitan muna da magana ba, amma babu ma yan kwamiti ba su neme mu ba, ba a zauna da mu ba, ba a sake result na screening ba. Daga screening sai muka ji shiru kawai, sai aka fara raɗe raɗin za a yi zaɓe ranar Alhamis, Alhamis waccan da ta wuce. So Mun tashi akan za a je zaɓe, aka ɗaga kuma aka ce za a yi zaɓe ranar Asabar. To Juma'a muna tashi da safe kawai sai muka ji an ce, sorry, Alhamis ɗin da daddare kuma aka ƙara canza magana. Aka ce za a yi zaɓe ranar Juma'a instead of ranar Asabar. To sai muka tashi mun shirya da mutanenmu, dama mun gaya musu cewa za a yi zaɓe, so su zama cikin shiri. Mun kama hanyar zuwa Ƙauran Namoda daga Gusau, kuma kawai sai aka ce muna wai an riga an yi zaɓe. To sai abu ya bamu mamaki, muka ce a ina aka yi zaɓe? Aka ce an yi zaɓe a wani ofishin ɗan takarar majalisa wakilai ta tarayya, a ofishin shi aka yi zaɓe, an yi kuma ba ƙato bayan ƙato aka yi ba, indirect primaries aka yi. So muna shiga sai muka bi ofis ɗin, muka je ba mu tadda kowa ba. Sai muka isa polling unit ina, mutane na duk suna nan suna jira. Sai muna tare da 'yan jarida, aka yi press conference, muka faɗa gashi muna jira a zo a yi zaɓe, ba mu ga kowa ba, kuma mun je an ce an yi zaɓe. Kwatsam sai ga mutanen da muka yi ta nema muna tun da muka shiga Ƙauran Namoda muke neman su ba mu gan su ba, sai ga su sun zo. Da suka zo, shi wanda nake takara da shi dama shine state youth leader. So ya zo tare da organizing secretary na jiha da sauran membobi dai na local government. To kuma shi zaɓen fidda gwani ba suke da hurumin yin shi ba. Daga uwar jam'iyya ta ƙasa, daga can ake turowa a zo a yi zaɓe. So da na ga cewa babu su, na riga na yanke a raina dama ni ba zan bari wani ya yi mini zaɓe ba, ba baturen zaɓen da jam'iyya suka turo ba. To shi organizing secretary da yake ina ganin shi ya manyanta, kamar dattijo ne, so sai ya ja mu gefe ya yi muna bayani, ya ce ai ba su suka yi zaɓe ba, akwai wani faction a ADC, akwai faction a Zamfara, so su ne suka yi zaɓe, su ba su san komai akan zaɓe ba. Sai na ce mishi to, ya ce mun ai babu yadda za a yi su yi zaɓe tun daga mu 'yan takara ba mu zo ba, ba a ga agents ɗin mu ba. Na ce mishi so lallai mun yi passing screening kenan, mu 'yan takara ne. Ya ce lallai mun yi passing screening, mu 'yan takara ne. Sai na ce to, wayanda uwar jam'iyya ta turo su yi zaɓe su suna ina? Aka fara kame kame, aka ce mu je mu yi Juma'a mu dawo, in muka yi Juma'a muka dawo za a yi zaɓe. To mun tafi yin wannan Juma'a fa kuma sai labari ya canza. Sai aka dinga yawo da wani hoto a Facebook, sun je sun kirkiro wani abu wai an yi disqualifying ɗina, ni ba ɗan takara ba ne ba. Zan tura maka wannan hoton saboda ka wallafa a gani. Na zo nan uwar jam'iyya na Abuja, na yi bincike, an ce lallai wannan abu ba daga wurinsu yake ba, su suka san inda suka samo abunsu. So kaga har forgery ma ta shiga cikin magana kenan.
To, honorable, ba ka ganin cewa akwai ka'idojin da baka cika ba shi yasa suka yi sanya ka cikin wanda ba su cancanta su shiga zaɓen ba?
A'a, zan tura maka hoton zaka gani. Abin da ya faru shine kaga in aka kawo screening report, su screening committee za su yi highlighting abun da kake da matsala da shi. Maybe wani zaka ga maybe takardar haraji ce bai biya ba, wani bai mallaki katin jam'iyya ba, wani bai mallaki katin zaɓe ba, ko wani abu daban. Amma a namu makin a faɗi ga laifinka, sai aka sa "documents complete". Sai under others, ni ban san abin da suke nufi da others ba. Under others shi suka saka wai "unsatisfactory", so I am not cleared. Ka gane? Ba ni kaɗai aka yi ma ba, abokin takara takwarana da ke takara a Ƙauran Namoda ta Kudu da na gaya maka, shi ma abin da suka yi mishi kenan. Kuma shi wannan screening committee ba wai ana turo su ba ne ba don su hana mutane takara ko don su sa a cire mutane. Su aikin su shine, kaga an ta samun matsala a da, zaka ga ɗan takara ya zo ya ci zaɓe, kaga maybe an samu kuskuren suna, maybe sunan shi a certificate ba haka yake a takardun INEC ba, ko wani abu haka dai, takardun shi na bogi ne, sai kaga jam'iyya gaba ɗaya ta rasa a ce wanda ya yi na biyu ya karɓa. Ka gane? So su ana turo su ne saboda su yi wannan, a yi verifying, a tabbatar da cewa duk ɗan takara nagartacce ne, takardun shi sun cika, saboda kada a zo a samu irin matsalar nan. So in suka saka wannan abu, ana ba da awa 48. In ka ga cewa gashi an sake screening, an sake result na screening, in ka ga cewa ba a yi maka adalci ba ko akwai takardar da suka ce amma kana da ita, sai ka zo ka kawo. In ka yi presenting, suka duba, suka verify, suka tabbatar, sai a yi clearing in ka shiga cikin 'yan takara. So mu a namu ba a yi haka ba. Ka fahimce ni?
To honorable, jam'iyyar nan taku ta ADC ta ce ta fito da ƙarfinta domin ta ƙwace mulki da ga jam'iyyar APC, kuma suna buƙatar su tsayar da 'yan takara waɗanda ke da mutane da za su iya kayar da 'Yan takarar jam'iyyar APC. Ba ka ganin sun ga dacewar tsayar da shi ne saboda irin ko ya fi ka mabiya, ko kuma ku ba ku da magoya bayan da za su goya muku baya a ci zaɓen nan?
Ɗan jarida, kana ji? Ya yake da suna, shekaran jiya, tun kafin ma mu bar Abuja, shi state chairman ce mini ya wai in hito takarar sanata, me zan yi da state assembly? To ina so in tambaye ka, Kashatu, ina son kuma al'umma su yi auni, su sa abun nan a ma'auni na hankali. Kujerar sanata ta fi kujerar State House of Assembly. Wannan mutumin da nike takara da shi, wannan youth leader da nike takara da shi, in ai sun fi son shi a kaina, abin da suka nuna kenan, shine dan lelansu. To ai kujerar sanata ta fi daɗi, me yasa ba za su ba ni su ba shi kujerar sanatan? Ni na yarda a bani State House of Assembly, saboda ni ba wai yanzu kawai nike kallo ba. Da na zo sayan fom ina, ban yi shawara da kowannensu ba, ban nema ko kobo a hannun ko ɗayansu ba akan ya bani wai in je in yi takara ko in saya fom da shi. Saboda haka ba su za su zaɓan mu abin da zan yi takara ba. Ni ba sanata nike takara ba, State House of Assembly nike takara. So saboda haka wannan ba ma magana ba ce ba, in dai har sun yarda cewa zan iya takara har matakin sanata, to me zai hana su bani State House of Assembly? A jama'a mu maganar tamu, maganar babba gaba ɗaya, kaga ai a zaɓe ba kwalliyar da ta kai ku samu gwamna. To yau abu ya tashi akan mu da ake gani 'yan ƙananan 'yan takara na can ƙasa, 'yan State House of Assembly, har da ɗan takarar gwamna shi ma ba a bar shi ba. An zo ana ta raɗe-raɗi ya jaye, ya bar takarar shi, ya jaye ma wane, ya jaye ma wance. Da na gani na ga abun, to wannan wasan kwaikwayo nasu da suke yi ya zo yana ta ƙara tabbata. Kullum biri yana komawa mutum sak. Sai na bincika. To jiya har da daddare muna tare da ɗan takarar gwamnan mu, His Excellency Barrister Mahdi Aliyu Gusau. Jiya da daddare ya tabbatar mini da lallai yana nan kan bakashi a takarar shi, kuma ba gudu ba ja da baya, yana nan kan takarar shi. Kuma kaga suna abu da ka, don in an riga an ayyana mutum a matsayin ɗan takarar gwamna, ba ɗan takarar gwamna ba ko ɗan takarar kansila, kai baka isa ka fito wai a gidan rediyo ka ce ya jaye ba. Dole sai ya sa hannun shi, kuma ko ita uwar jam'iyya ba za ta yi substituting in shi ba ba tare da affidavit ba. So suna abubuwa da ka, abu ya zama wasan kwaikwayo. ADC a jihar Zamfara ta tashi daga African Democratic Congress ta koma Arewa 24 Democratic Congress. Kawai suna nan suna wasan kwaikwayo, duk suna ganin abun kamar wasa ne. Maybe an ɗauki nauyinsu, an cika aljihunsu, sun ruhe idonsu, suna son zuciya, abin da suka ga dama shi suke yi yadda suka so. So suna ganin kamar kowa zai yi shiru ya bar su ai abin da suke so. Amma lallai in muka tafi a haka, ba ma wai magana wai a ci zaɓe ba, ko takarar ƙarshen ta za a ƙare ADC ba ta da 'yan takara. Mu abin da muke hangowa kenan. Shi yasa muke kira da uwar jam'iyya ta ƙasa ta sa ido a yi beaming searchlight akan Zamfara. Sannan su kuma uwar jam'iyya na jiha su buɗe idanunsu, su ji tsoron Allah, su dawo cikin hankalinsu, su ga wannan masifa da ke tunkaro mu aka tafi a haka in ba a yi ma kowa adalci ba.
To, Honorable, yanzu idan ba a ɗauki mataki ba kan ƙorafin da kuka shigar a ita uwar jam'iyya, wani mataki kake shirin ɗauka da kai da magoya bayanka?
Ka san komai ake yi daki-daki ne, kuma harkar zaɓe akwai sarƙaƙiya a shari'arta. Saboda yau in aka yi maka abu, kaga abu bai kyautu ba, kamar an take maka hakkinka, in baka je kotu ba bayan kwana 14 da yin wannan abun, to lallai lallai maganar ka za a watse ta, saboda akwai abun da ake ce ma statute of limitation, da lokacin abu ya wuce, pre-election matter da ya wuce 14 days, babu wannan maganar. So saboda haka mun zo nan uwar jam'iyya, su da ke da appeal, inda ake jin ƙorafe-ƙorafen mutane, lallai mun shigar da ƙorafinmu. To amma kuma ka san an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. So mun je mun sa a yi muna filing brief a kotu, just in case in ba mu samu abin da ake nema ba, ba mu samu, sai mu shiga kotu. To kaga a nan za a samu sai a warware matsalar.
Akwai wasu 'yan jam'iyyar ku da ke kauce ma bin wannan tsarin mara ake ganin zai ɗauki wani tsawon lokaci, su koma wata jam'iyyar wadda suke ganin za ta iya ba su takara. Kai ba za ka bi wannan hanyar ba?
A'a, haba, ina, ko alama, ko kaɗan, wannan ba zai yi ba ai. Ai in abin da suke nema kenan ai dama.
Abun bai yi mini daɗi ba da na ga cewa sauran 'yan uwana wayanda na ga jajirtattu a cikinsu, matasa waɗanda suka zo nan aka wahalar da su kwana 6 ba a sani ba, suna zubar da kuɗi wurin kama hotel, wurin cin abinci, wurin transportation, ba a duba wannan ba, ba a yi la'akari da shi ba, kawai an take su an wuce. Kuma wai sai na ga suna komawa wata jam'iyya, wasu su koma nan su yi takara, su koma nan su yi takara. Abun bai yi mini daɗi ba, amma ni ina iya musu uzuri. Tun warin da na fara ganin mutane suna shiga suna fita, ai raina ya ɓaci. Kaga akwai manya-manyan jigajigan 'yan siyasa da suka shigo cikin jam'iyya, akwai Sanata Kabiru Marafa ya shigo, akwai Malam Wadatau Madawaki da manya dai ire-iren su wayanda suke assets ne na jam'iyya, wayanda da a ce sun zauna cikin jam'iyyar nan yau, ko da a ce su ba 'yan takara ba ne ba, zaman su a ciki kadai da irin kimar da suke da shi, at least za a kalli jam'iyyar mu, we are serious, da gaske muke, za mu yi wani abun ƙwarai. To amma da suka zo sai aka dinga yi musu
A ganin ka me yasa suka fice daga jam'iyyar?
Kora da hali aka yi musu, Malam Okasha. An yi musu kora da hali, an yi kane kane, an zauna akan komai, an nuna musu ba su isa ba. Already dama kaga muna zargin cewa an shigo da agents in APC a cikin jam'iyyar mu, ba ma a cikin 'yan takara ba, har cikin EXCO, state EXCO, muna zargin akwai agent in APC a ciki, waɗanda duk wanda ya zo da suka ga cewa karan shi zai iya kaiwa tsaiko, sai a hana shi takara, a yi mishi kora da hali har ya gaji ya bar jam'iyya. To ni na sha alwashi, ba alwashi ma ba ne ba, wannan alkawali ne. In Allah ya yarda ba zan fita a wannan jam'iyyar ba, ina nan ciki, a ciki zan yaƙi zalunci, kuma in Allah ya yarda sai mun kawo ƙarshen azzalumai, sai mun ƙwaci hakkinmu in Allah ya yarda.
To, Honorable, menene saƙonka na ƙarshe ga su mambobin jam'iyyar ADC da kuma magoya bayanka?
Magoya bayana da 'yan uwana al'ummar mu na jam'iyyar ADC, ina ƙara ba ku haƙuri. Don Allah a yi haƙuri, a ba zuciya magana. Duk yadda ƙarya ta yi nisa, duk nisan ƙarya, in ta shekara 1000 tana gudu, gaskiya da taku ɗaya za ta take ta ta wuce. Saboda haka ina son mutane su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda mun shigo wannan abu muna bin doka da oda, kuma ba za mu yi abu da ka ba. Kuma in Allah ya yarda, daidai gwargwado mun san hakkinmu, kuma in Allah ya yarda za mu bi hakkinmu, saboda jam'iyyar ADC ba gadon kowa bace ba, ba gadon gidan kowa bace ba. Jam'iyyar ADC ta kowa ce, kowa yana da hakki a ciki. Kuma magoya bayanmu su aka gani aka ruɗe, aka je aka yi forgery, aka ce an yi disqualifying ɗinmu. Daga ƙarshe muka zo muka gane ba gaskiya ba ne ba. So saboda haka ina ƙara haƙurƙurtar da su, da ni da takwarana Honorable Zayanu Ibrahim Kurya, wanda ke takara a Ƙauran Namoda ta Kudu, muna ƙara baku haƙuri. Insha Allahu za mu bi hakkinmu, kuma in Allah ya yarda za mu yi nasara, saboda mu ba mu taɓa ji inda aka ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai ka ji an ce ƙaryar shi ta ƙare. Sannan kuma ita uwar jam'iyya ta jiha, akwai kiran da nake son in yi mata, saboda da muka je, kaga ai kafin a shigar da abu a kotu, kana zama da lauyoyinka su baka shawara. To alal hakikanin gaskiya, shawarar da suka bamu, abin da ke tunkaro mu ba ƙaramin abu ba ne, gagarumin abu ne, saboda gaba ɗaya primaries daga na gwamna, na sanata, na House of Reps, na State House of Assembly, gaba ɗaya an yi su a rana ɗaya. To kuma process ɗin da ya yi producing waɗanda ake ikirarin cewa su ne 'yan takara, waɗanda aka yi 'yan takara na boge na wurinmu na Ƙauran Namoda ta Kudu da Ƙauran Namoda ta Arewa. Wannan process ɗin da ya yi bringing su up, shi ya yi bringing up kowa har gwamna. So mu advice, legal advice da muka samu, an ce duk abun da aka yi a Zamfara da ya danganci ADC, idan aka shiga kotu a haka, to wallahi za a iya rasa gaba ɗaya kujerun da muke takararsu a ADC. Wannan shine haɗarin da muke hango ma ita uwar jam'iyya, da muke so mu gaya musu su dawo cikin hankalinsu, a aje son zuciya, a aje sanayya, a zo a yi adalci, a yi abin da ya kamata. In ba haka ba, gaba ɗaya za a iya rasawa. Kuma in aka rasa, kada a yi kuka da mu, kada ku yi kuka da kowa, mu yi kuka da kanmu, saboda ta za a zo, kaga dai a Malam Okasha, buƙata ba tafi buƙata ba. Yadda mutum yake takama yana takarar gwamna, Haka ni ma nike ganin wannan kujera, mu ma muke ganin wayannan kujeru na State Assembly. Yadda kake takama kana takarar sanata, haka muke kallon wannan kujeru na State House of Assembly, saboda su ne za su zama muna mataki da za mu taka mu kai ga wani abu. So saboda haka muna gaya ma uwar jam'iyya, idan aka yi wannan kuskure za mu rasa gaba ɗaya, kuma in muka rasa sai dai mu dawo bayan shekara 4 inda rai da lafiya, ba a san ma wanda zai kai gobe ba. Sannan za mu zo ta za mu yi azumi ne na shekara 4, mu dawo in mun gama duk rigiman, mun gama haɗuwan, mun gama karamniyar duka, za mu dawo ta mu zo mu ba junanmu magana, mu ba junanmu haƙuri, sannan mu tunkari abin da zai zo a zaɓe na gaba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.